Da mi sai da wali. Abu na ƙarshe da nika son in ɗan yi muna ishara, tunda an ce min lokaci ya ƙure, shine wannan ƙasa tamu tana da buƙata da addu'o'i na bayin Allah. Mu ci gaba da addu'o'i. Halin da muke fuskanta na taɓarɓarewar tattalin arziki, yanayi na tsada, musamman kuna ganin yanzu ana fuskantar Ramadan. Sannan 'yan kasuwa suna nan suna sai kayayyaki suna ɓoyewa, 'yan kasuwa waɗanda mi ba sa jin tsoron Allah, duk da akwai masu tsoron Allah. To muna kira ga waɗannan da ke sai kayayyaki suna ɓoyewa su ji tsoron Allah. Matsalar tsada matsala ce da tsakani da Allah da gangan an ka haifar da ita. Akwai laifi na hukuma, akwai laifi namu ɗaiɗaiku, don akwai abin da ƙaddara ce kauni, akwai ƙaddara shar'i. To rashin bambance wannan shi kasa duk abin da ya taho sai a ce ai haka Allah ya kaddaro. A akwai abin da ba haka Allah ya kaddaro ba, ku kun ka sawwara shi, sai Allah ya ƙyale ku da dubarar ku. Na sha baku misali, ba zai yi ku isko, bai zai ka isko mutane na shan ruwa ga honho, ka zo ka samu kulli ka kulle honho, a ce ka buɗa, ka ce a ai haka Allah ya kaddaro. A buɗa a gani in haka Allah ya kaddaro. Kuna fahimta? Misali yanzu tsadan Najeriya haka Allah ya kaddaro? Wanda duk ya ce haka Allah ya kaddaro, a dawo da tallafin subsidin na mai, a dawo da shi. In an ka dawo da tallafin mai, tsakaninku da Allah wannan tsada tana yi ƙasa ko ba ta yi? Wasu na sun ka shanye jinin mu, kuma suna nan muna girmama su, muna mutunta su, amma su suna nan suna tsutsar jinin mu. Daga cikin abin da za ku lura, shi jaye tallahin man fetur yana cikin abin da ya sabbaban ma mutane bala'i. To amma abin tambaya, wai kuɗin da ake sawa na tallafi, me dalilin da an ka ba su na cewa a jaye su? Shine sata, cewa tallafin da ake badawa sacewa akai. To don Allah yanzu da an ka jaye, ina akai da kuɗin? Shine abin tambaya, ina akai da kuɗin? Mun yadda sacewa akai, to an cire tallafin saboda ka a sace, to ina an hakai? Abin da ya faru shine gwamnatin tarayya ta yi kashe mu raba da gwamnoni, wanda insha Allah zan zo in yi muku bayani filla filla. Duk gwamnonin Najeriya, duk gwamnan da kun ka sani a da, in yana ansar naira biliyan 3 a jiha tai, yanzu biliyan 9 yaka amsa. Ina an ka samu ƙarin? Shine subsidy da an ka ce ana sacewa. Yanzu gwamnatin tarayya ta yi kashe mu raba da gwamnoni, kowane gwamna ana tura mai kuɗin. Tsakaninku da Allah, gwamnona ana ganin wannan tallafin a wurinsu? Ana gani? Ana ganin wannan tallafin? To ba shi a illar ba. Yanzu da an ka ba su kaso subsidy da an ka cire, sai an ka rinka ba gwamnoni waɗannan ƙarin kuɗin da nuhin su zo a rage matalakawa raɗaɗi, a rage matalakawa matsala. Inda sun tsaya nan, sai sun ka zo sun ka jefa mu cikin wani bala'i. Wani irin bala'i? Shine tsadar dala da kuke gana ana yi, amanar 'yan kasuwa ɗaya ake ci. A ce 'yan canji sun zama ni 'yan canji sun kai nawa ga 'yan canji? Mafi yawan duk wani ɗan canji da ka gani, mafi yawa hulɗa akwai tsakaninsu da wasu ɓarayin gwamnati. Mafi yawa kuɗin ma ɓarayin gwamnati ake juyawa, in ba 'yan kaɗan ba daga cikin 'yan canji. To ta wace hanya gwamnoni sun ka hauhawar da farashin dala? Shine gwamnan da dukka an sa biliyan 9 sai ya canza biliyan 5 a bashi dala, sai ya kai ya ɓoye. Tsakaninku da Allah, me zai hana dala ta yi tsada? Don haka ai yanzu 'yan canji sun tafi yajin aiki, sun kulle, akwai abin da ya canza? Gwamnatin tarayya in tana son ta rage matalaka bala'i, na farko a mai da tallafi na man fetur, na biyu a hana ma gwamnoni amsar dalar da suke anshewa ga Central Bank. Daloli suna ƙwace dala, su zo kasuwa ta bayan fage su tura duk a saye musu dala su kulle. Don Allah me zai hana tsada ta watsu? Kun san zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi tsada, har sahabbai sun ka kai ƙara wurin manzon Allah. Manzon Allah ya faɗa musu wannan tsada Allah ya kawo ta. To don Allah irin ta zamanin mu, ta zamanin mu wani abu na an ka riƙe wanda in an buɗe shi tsadar za ta canza. Kun san hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane abin da ya faru, abin da sahabin yake cewa galas si'ru fil Madina ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, galas si'ru fil Madina ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato farashi ya tashi, tsada ta faru a cikin Madina zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala nasu ya Rasulullah, ghala si'ru fasa'ir lana, ya manzon Allah, farashi yayi tashin gwauron zabi, daidaita muna farashi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah huwal musa'ir alqabil albasit arrazib. Allah shine mai daidaitar da farashi, shine mai shinhida arziki, shine mai kukumtawa, ma'ana al'amarin hannun Allah yake. Wa inni la'arju an alqallaha ta'ala, manzo Allah ce ni ɗin nan da kuke gani ina fata, ina sa ran In haɗu da Allah, walaysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlamatin fi dammin wala malin. Ina son in haɗu da Allah, ba wani daga cikin ku da yake nema na da wani abin zalunta na jini ne ko dukiya tai. Ma'ana manzon Allah na nuna farashi da ya tashi. Wannan hadisin yana yi ma ishara ba za a je a buɗe shagunan mutane a ce a kare farashi ba. Gwamnati in tana son ta kare farashi ta san wanda ta kai. A buɗe muna bododi ku gani in abinci bai yi arha ba. Amma kun zo kun kulle muna bododi, kun buɗe na kudancin Najeriya. Kuma yana cikin abin da tsakani da Allah sai mun yi mi, sai mun dawo mun yi hankali da kanmu halin da ake ciki. Wai don Allah mafi yawa ma zargin da muke wa Bola Tinubu, mi Allah hinai, mi Allah hinai. Abinda Bahaushe ka ta kowa ya san gidan uba ne. Ku kun samu dama ba ku yi amfani da ita ba, shi ya samu dama sai ya ki amfani da ita. Mutanen Lagos sun zaɓi Bola Tinubu? Ba su zaɓe shi ba, amma tsakaninku da Allah ya nuna musu ƙauna ko bai nuna musu ba? Mi zai hana ya ɗauke kaso mafi tsoka a Central Bank ya maishe ta Lagos? Ƙarshe in ya ƙare mulki duk abin da ya sata ina za a maishe shi? Lagos. Sai ya bar muku shi na arewa. Ashe kenan ku kun samu dama ko ba ku samu ba? Ina tabbata muku tunda an ka samu mulkin dimokuraɗiyya 99 zuwa yanzu da nika yi muku magana, ba a taɓa ƙazamar sata ba a kamar lokacin Buhari. Lokacin Buhari aka sata ta tashin hankali, su ana ka sata? Ku ce ‘yan arewa, a kowace jiha arewacin Najeriya za ka lisafa wane da wane, za ka iya lisafa ma kowace jiha ministoci guda biyar, ko tambayan muna su sun kawo arewacin Najeriya. Shi ko ya samu dama yana nan yana taimakon mutane ne, duk wani abu mai daraja mai kima yana kwashewa, kuma haku an gama da arewacin Najeriya. Wallahi abin da ɗaya ya rage muna shine mu koma wurin Allah, mu faɗi mu yi sujuda mu wa Allah kuka. Abin da ake cewa in an ka mai da al'amari wurin Allah, Allah zai kawo sauƙi ne. Amma yanzu an yi muna zarra a tattalin arziki, a harkar ilimi. Yanzu fa tallafi da ake basuwa, ku diba yadda an kai rabo ne, an kamai sai gaba ɗaya kudancin Najeriya. Na faɗa muku hatta harkar noma ba ita mun ka shahara da ita ba, to hatta harkar noma an kwashe komi, babu wani abu. Kullum abin da muke jira ga manyan mu su zo su aika ma wani 50,000, wani 100,000, sai mutum ya hito gidan rediyo ya ce wallahi babu shugaba irin wani. Su ko abin da suka gina al'umma su suke su kawo kamfunna. Yanzu ku ɗauki misali jihohinmu, na faɗa muku kambin talauci yawo shi kai Sakkwato, Zamfara, ba haka shike yawo ba? Kamfunna ya kamata a kawo a taimaki mutane, amma mafi yawan mu ba ma yin irin wannan. Muna roƙon Allah ya kawo muna sauƙi, Allah ya kawo muna zaman lahiya. Mu abinda muka ca duk wani azzalumi da ya saci kuɗin Najeriya, muna roƙon Allah ya sa a kamo shi a matsa kuɗin Najeriya. Kuma fa in kamun gaske za a yi, har Janar Buhari sai an kamo. A to mu ɗauka baka yi sata ba, amma ka ƙyale wane da wane da wane sun saci kayan mutane. Wa ya kamata a fara kamowa a matsa? Shi Janar Muhammadu Buhari. A ce ranka daɗe, eh, an yi ta hitowa ana sanarwa, mai magana da yawunka Garba Shehu ya yi hitowa yana cewa an ansu biliyan kaza da ƙasar waje. To ina kuɗin da an ka amso? Ja ya faɗo, ja ya ɗauke, kun amso kuma yaranka sun swaci. Don haka mu abinda muka cewa Bola Ahmad Tinubu, muna roƙon Allah shi muna tsari da duk makircin da yake kulla ma arewacin Najeriya. Duk abin da ya shirya Allah shi muna mahita gare shi. Sannan wallahi ƴan arewa ya kamata mu gyara. Laqad asma'ata launa dai ta hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafahata biha adat walakin anta tanfuhu fir ramadi. Laqad asma'ata launa dai ta hayyan, kajiyar saƙon da ka basuwa ya isa, launa dai ta hayya inda masu raina kake kira. Walakin la hayata liman tunadi, sai dai babu rayuwa ga waɗanda aka kira. Duk abin da aka yi magana banzata, ko yanzu Bola Tinubu ya dawo da ya aika taliya da buhun shinkafa, kana jin mutuwa to la ban barin shinkafa, to baka barin shinkafa, kana koma shekara 4 kuma cikin bala'i. Walakin la hayata liman tunadi walau narun nafhata biha ada, da wuta ta kake busa a ciki za ta tashi, in an kunna wuta in an busa za ta tashi. Amma mi an matsala, walakin anta tanfahu fi ramadi, kana busa ne a cikin haɓi, in ka shekara busa haɓi yana tashi. Ku kalla ku ga arewacin Najeriya, ga dai bandit, ga barayi, bayan bandit masu tare hanya ga barayi na office. Arewacin Najeriya ɗaya zaka ji an ce Alhaji wane ko honorable wane, ka ji wai ana biɗan naira biliyan 70 gare, biliyan 70. Don Allah ga sata ta hankali ta, ka ji ana biɗan biliyan 20, biliyan 30, duk a gama wannan kuma ya taho yana zagaya kuna hudan Allah ya tsare ku. Don Allah baka rena Allah ba, azzalumi Allah ka tsarewa. To kun ga sai mun gyara, mun hidda kwaɗai ga rayukanmu, mu ci gaba da addu'o'i, muna cin halal. Kai da kake gani wallahi da yawa manyan da ka hisu kwanciyar hankali, ka hisu natsuwa, da yanzu kai kai ɗaya sai ka tashi ka zagaya ka tahi nan ka tahi nan. Akwai manya da dama da basu isa su hito da gidansu ba, babu mi, babu security. Don yanzu mi, yanzu matsala na faruwa. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya tabbatar da zaman lahiya Najeriya da arewacin Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.